Ana dai sa ran a cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo na shekara ta 2024, ƙungiyar ta AES za su kaddamar da sabon kuɗin nasu, yayin da za su daina amfani da kuɗin na sefa na bai ɗaya, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma har yanzu dai ƙasar ta Chadi ita ma dai tana nuna sha'awar shiga ƙungiyar ta AES. Haka zalika ƙasar ta Senegal ita ma dai tana nuna sha'awar daina amfani da kuɗin na sefa, wanda dai Basiru Domi tun kafin ma ya samu nasarar lashe zaɓe ya bayyana kan cewa bai kamata a ce ƙasa kamar Senegal tana ci gaba da amfani da kuɗin wata ƙasa ba. Kamata a ce cewa a yankin Afirka kowace ƙasa tana amfani da kuɗinta, ba wai a ringa amfani da kuɗi na bai ɗaya na sefa ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda 'yar tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammadu Bazoum Hinda ta zargi tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu akan cewa tabbas shine dai ya kisa duk abubuwan da yake faruwa a jamhuriyar Nijar da kuma juyin mulkin da aka yi wa mahaifinta. Haka kuma zalika yana da burin ya ga an hana mahaifinta tsayawa takara na har abadan abadina. Masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS zai tana ci gaba da ƙara nuna takaicinta irin yadda ƙungiyar ta AES ke ci gaba da ƙara samun ci gaba, musamman ma dai tun bayan kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a kowane ƙasashe. Sai dai kuma ƙasashen guda uku na AES sun fito da wani tsari wanda ya ƙara dagula hankulan Faransa da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, yayin da ake sa ran a cikin wannan sabuwar shekara za su fito da sabon kuɗin da za su fara amfani da shi, yayin da dai za a daina amfani da kuɗin sefa, wanda hakan shi zai ƙara nuna duniya kan cewa tabbas an yi baran-baran da Faransa, kuma kazalika ƙasashen uku su ma dai sun shirya tsayawa da kafafunsu, domin tabbas ci gaba da amfani da kuɗin Faransa kamar fa ƙalubale ne, kamar a ce an sare maciji ne dai ba a cire kai ba. Kamar yadda Nijar da Mali da Burkina Faso suka bayyana akan cewa dole ne sai sun san hanyoyin da za su bi domin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa a wannan yankuna. Duk da dai daina amfani da kuɗin sefa ba wai abu ba ne wanda za a ce za yi shi lokaci guda, shi sai da suka ɗauki tsawon lokaci suna tsare-tsare, musamman ma a wani tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar Brigadier General Abdurrahman Tchiani akan yiwuwar ci gaba da amfani da sefa. Ya ce eh tabbas suna da ƙudurin ganin an daina amfani da sefa, amma sakamakon wasu abubuwa shi yasa har yanzu suke ci gaba da amfani da sefa, amma lokaci na nan zuwa cikin wannan sabuwar shekara ake sa ran za a daina amfani da kuɗin na sefa a ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai ita kuma ƙasar ta Chadi, duk da dai za a mai da mulki ga fararen hula, za a koma yin dangwale, mulki zai koma ga dimokuraɗiyya. Ita ma dai ƙasar ta Chadi ta fara biyo kafan sahun ƙungiyar ta AES yayin da take ƙara nuna sha'awarta wurin shiga ƙungiyar ta AES, wato ta haɗa kai da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Ita kuma ƙasar ta Senegal ta nima dai sabon shugaban ƙasar wato Basiru Diomaye ya bayyana akan cewa bai kamata a ce ƙasa kamar Senegal har yanzu tana ci gaba da amfani da kuɗin sefa ba, ya kamata a ce duk wata ƙasa a yankin Afirka a ce tana da kuɗi nata na kanta. Har yake ba da misalai da irin su Najeriya da dai sauran wasu ƙasashe waɗanda ba sa amfani da kuɗin sefa suke amfani da kuɗi nasu gashin kansu. Basiru Diomaye ya bayyana kan cewa ya zama dole matuƙar idan ana buƙatar ci gaba, ya zama dole ƙasashen da suke amfani da kuɗin sefa a daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya, a koma dai kowace ƙasa ta koma a fito da wani sabon kuɗi na yankin Afirka, ko da ko kowace ƙasa ba ta amfani da nata kuɗin, ya zama na ce a yankin Afirka dai aka samar da wannan kuɗi. Halin da ake ciki dai tabbas ya hankalin ƙasar ta Faransa ya gagarumin matuƙar tashi akan rahoton daina amfani da kuɗin nata, domin har yanzu dai Faransa tana ganin cewa ta samu madafa tunda ƙasashen duk da an yi juyin mulki a wannan yankunan, amma kuma har yanzu suna ci gaba ne da amfani da kuɗin nasu. Yar tsohon shugaban ƙasa wato yar Bazoum ta zargi Muhammadu Yusufu da hannu a kifar da gwamnatin mahaifinta. Yar bararren shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ta zargi magabacin mahaifinta Muhammadu Yusufu da kisa juyin mulki da sojoji suka yi wa mahaifinta a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. A cikin wata hira da aka wallafa a wani shafin yanar gizo a Nijar Lottery Republican, Hinda Bazoum ta ce akwai takaici da sanin cewa makusancin su ne ya kitsa kifar da gwamnatin mahaifinta saboda son rai da kare wasu muradu nasa.
Yayin da dai yarinyar ta zargi Abdurrahman Tchiani akan cewa tabbas ya ci amana, kuma kazalika wannan ba adalci ba ne, mutumin da ya yarda da shi amma kuma ka zo ka ci amana. Yana da matuƙar ta ƙara cewa yana da matuƙar zafi a gare mu mu san cewa waɗanda suka cuce mu mutane ne da muka sani kuma dangantakar mu ta kasance mai kyau. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani, an ci gaba da tsere Muhammadu Bazoum a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa da ke mai da shi da mai ɗakinsa wato Hadiza Bazoum. Sama da shekaru 33 yake tare da iyayenmu, a idanunsa muka taso, shi abokin baba ne wanda yake tamkar ɗan uwansa, amma ya ci amanar shi ta hanya mafi tsanani da rashin tausayi. Matashiyar 'yar Bazoum ɗin ta kuma zargi tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Mahamadou Issoufou kan shigar da Bazoum gaban kotun soji tare da cire masa kariya domin yanke masa hukunci. Bayan dai da yarinyar ta zargi Abdurrahman Tchiani akan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ya kasance kamar ɗan uwa ne a gare su, ya ɗiba sama da shekaru 33 suka yi suna tare, amma kuma daga ƙarshe ya zo ya ci amanan babansu, ya kifar da gwamnatin sa, kuma kazalika yake tsare da shi. Sannan shi kuma mai gidan nasa, ko kuma mu ci aminin sa, wato Muhammadu Yusuf, shi ma dai ya ƙara ƙulla wata munamuna yayin da ya zuga sojojin da suka kifar da gwamnatin domin su tura Bazoum ɗin zuwa kotu domin a cire masa rigan kariya, daga nan kuma kotu ta yanke masa hukunci a tura sa gidan kaso. Ta ce an tsara haka ne domin sake hana shi takara a zaɓen shugaban ƙasa lokacin da sojoji za su miƙa mulki ga fararen hula. Inda Bazoum ta tabbatar da cewa ita da sauran 'yan rayuwarsu ta kasance cikin wani yanayi na rashin sanin halin da mahaifinsu ke ciki tun bayan juyin mulkin. Hakika ni da 'yan uwana muna cikin damuwa saboda mu'amalar mu ta ƙarshe da iyayenmu tun ranar 18 ga watan Oktoba shekara ta 2023, inda ta ƙara da cewa yanzu haka iyayenta na cikin wani yanayi na katse su da sauran duniya, suna kulle ba tare da an ba su damar samun iska mai kyau ba ko karɓar baƙi tsawon watanni 9, ba su ga hasken rana ba kuma ba su yi magana da kowa ba sai likitan da ke ganin su sau biyu a duk sati, wato a mako. Inda Bazoum ta yi kira ga ƙasashen duniya su ceci mahaifinta domin kawo ƙarshen ukuba da yake fuskanta a hannun sojojin da suka kifar da gwamnati. Inda dai ta zargi Abdurrahman Tchiani kan cewa tabbas wannan dai cin amana ne sa Abdurrahman Tchiani suka kitsa. Masu sauraro, shin a naku tunanin kuna ga irin waɗannan furucin da Hinda Bazoum ta yi, shin kuna ganin ya dace? Kuma kazalika shin kuna ganin ta faɗe su ne akan gaskiya akan cewa Abdurrahman Tchiani ya ci amanar mahaifinta wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, kuma kazalika Muhammadu Yusuf shi ma dai ya ci amanar mahaifinta, ko kuma kawai kuna kawai ta faɗa haka ne saboda ita ma ba ta ƙaunar ci gaban al'ummar Nijar, kawai ita ma kanta ta sani? Domin kusan duk wanda yake cikin daɗi da kuma daula aka ce an waye gari an fidda shi, to fa dole zai ta sambatu, kuma kazalika ba zai taɓa nuna jin daɗinsa ba. Duk da dai wasu da dama suna goyon baya, wasu kuma da dama dai sun nuna ba sa goyon bayan furucin da Hinda Bazoum ta faɗa. Shin ma sauraro, ku menene naku ra'ayoyin akan furucin da Hinda Bazoum ta yi akan Abdurrahman Tchiani gurin kifar da gwamnatin babanta da kuma tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Yusufu?